Ma ya dawo.
Yaya, me ya kawo ka gidana?
Ni zaki cewa me ya kani gidanki?
Na ce me ya kawo ka gidana?
Likitan Fata Film Productions ke gabatar muku da wani sabo ful.
Duk lokacin da ke ganin na shigo cikin gidanki, zuwa nan in yi miki wa'azi, in ja miki kunne, saboda takadarin 'ya'yanki waɗanda kika ɗaura wa mari a ƙafa, kika hana su su bi Allah, kika hana su su bi Muhammadu Rasulullahi, suka hana su su biyayya akan addinin Musulunci, kika hana a ji daɗin su a cikin duniyan nan, kuma su ma ba za su ji daɗin duniyarsu ba.
Tagwayen Asali. Kamar yadda baka gane na kirki a fuska, haka shi ma na banzar, tunda dai ba a goshi ake rubutawa ba. 'Yan tawaye ne guda biyu, kamar an tsaga kara ko kashin awaki haka ya gansu. Kai dai ga mutum, wai an ce da ba ma guje malam.
Sai a saka ma kuɗin ba komai.
Mutumin da ya zo ya same ni ya ce baka bashi ba.
Ina kuɗi na da waya?
Rana dubu aka ce ta ɓarawo, ɗaya rock ta mai kaya.
Ka kwashe naka ina ka koma gida.
Yan biyu ne kuma dukkan su barayi ne, ba na gari ba ne.
Tagwayen Asali, labari da kuma tsara shi Nura Yalo Likitan Fata, shiryawa Hannatu Bashir the African Actress, ɗaukar nauyi Nura Yalo Likitan Fata, ba da umarni ba bana ɗan Small, tare da mazaje. Tagwayen Asali.
Zan ba ku naira miliyan 4.